Bismillahir Rahmanir Rahim. Muna cikin Suratul Hudu, kuma a yau za mu tashi aya ta 120 daidai cikin Suratul Hudu, kusan ƙarshen Suratul Hudu ce. To Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewar wa kullan, kowanne daga cikin waɗannan abubuwan da kake kallo, na ƙusu alaika, muna baka ƙisoshi ne, min an ba'i rusul, na daga labarurruka da kuma tarihi na manzanni, wanda wannan tarihin da muke baka manusabbitu bihi fu'adak, wanda za mu ƙarfafi zuciyarka da shi ne. Domin shi ƙarfi na gabbai wanda yake kake kallo a zahiri ba shi ne ƙarfi ba. Wannan ko da kana iya kallon zai iya kai wani ƙasa, amma wanda yake fara kaiwa ƙasa kai ne. To shi yasa manzon Allah a cikin wani hadisi yake cewa laysa shadid bi sur'a, ba wannan mai ba shi ne mai ƙarfi ba wanda yake iya kada mutane a filin kokawa ko kuma filin dambe. To wanda da yake nasara a filin kokawa ko dambe ba shi ne ake kira mutum mai ƙarfi ba. Innama shadid, ya ce to shi mai ƙarfi, allazi yamliku nafsahu inda lagadabi, shine mutumin da yake mallakar zuciyarsa lokacin fushi, wanda duk lokacin da ransa ya ɓaci to zuciyarsa ba ta kubce ma. To shine Allah ya faɗa mana a wani aya ta Alƙur'ani ke cewa wal kazimi da lagaiza. To irin waɗannan mutane su ne suke haɗiye fushi, kuma wal afina anin nas, kuma su ne waɗanda suke wa mutane afuwa. Allah ce to wallahu yuhibbul muhsinin, Allah na ƙaunar mutane masu kyautatawa. To kenan ainihin ƙarfi ƙarfin zuci, shi kuma ƙarfin zuciya ya zan ba ka iya barin zuciyarka ta yi abin da ranta yake so ɗin, to shi kenan kana da ƙarfi. To amma daga lokacin da zuciyarka ita ce take maka ta zama jagora gare ka, to duk yadda ƙwanjinka yake baka da ƙarfi, domin cikin ƙanƙanin lokaci za ka ji ka kai ƙasa. Daga lokacin da ka dogara da ƙwanjinka da shi kake kokawa, to daga lokacin da kake kallon kana nema ka kai wani ƙasa, to kafin ya kai ƙasa ka kai kanka kai ƙasa. To abin da sa na kawo mana waɗannan maganganu shine Allah Tabaraka wa Ta'ala yake shi da manzansa sallallahu alaihi wasallama yana ba shi labarin riƙa na annabawa ɗaya bayan ɗaya. Mafiya akasari mun gansa a cikin Suratul Hudu, kan nan gabani da kuma bayan waɗannan surori akwai kuma labarurruka da Allah Tabaraka wa Ta'ala ke ta ba manzansa sallallahu alaihi wasallama na annabawa. Kuma waɗannan abubuwan da Allah yake bawa manzo sallallahu alaihi wasallam labarin annabawa ya ƙarfafi zuciyar tashi, domin Allah baya ƙarya, yi baya ƙarya. Da haka wannan zuciyar manzan Allah ta yi ƙarfi. Akwai wani lokaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an yi rabo, shi ne ya rabon, wani a cikinsu ya miƙe ya ce wannan rabon ba a yi shi don Allah ba, kuma ba ya adalci a ciki ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa to waye zai adalci idan Allah da manzansa ba su yi adalci ba? Ya ce kai, qad uziya Musa bi aksara min zalik fasabara. To kun ga labari yake da shi na Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce cutarwar da aka yi wa Annabi Musa ta fi haka, amma yayi me? Yayi haƙuri. Bi ma'ana shi ma yayi me? Yayi haƙuri, domin Annabi Musa an ba shi, an cutar da shi fiye da haka. Shi na ce la takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu. To kenan daga lokacin da kake karatun labarin annabawa, to yana ƙarfafa zuciyarka ne kai. Shi yasa kake buƙata ka san shi. Yasa Allah Tabaraka wa Ta'ala yake gaya maka duk abin da ka ji na labarin nan, ma kana hadisan me yuftara, ba wai labari ba ne wanda aka mi kirkire shi, ba kirkirin labari ba ne. Da haka wannan kissoshi mai da kai suke mai hankali, kuma suna mai da kai ka zan cikakken mutum.
Shi yasa Allah tabaraka wa ke cewa faqasusul qasasa la'allahum me yatafakkarun. Allah ce ka ba su kissoshi. Wayannan kissoshin ba tatsuniyoyi ba, a'a, kissa ta mutum. La'allahum tayu in suka ji wayannan kissosin to sai ya sa su me tunani. Daga labarin Annabi Adam alaihi salatu wassalam da Allah ya fara bamu a cikin Alkur'ani, abin da ya faru, halittarsa, rikicinsa da shi da Iblis, fitar da shi daga cikin aljanna, zamansa a duniya, labarin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, labarin Annabi Hudu, Annabi Salihu, labarin Annabi Ibrahima, Annabi Shu'aibu, Annabi Lut alaihi salatu wassalam, aka zo kansa Annabi Musa, aka zo kansa Annabi Isa. Gabanin wa'annan ko kuma bayan su muka shigo can bayani, gabanin su muka zo bayani akan abin da danganci Annabi Yusuf. Ina fata an fahimta. Gabanin su muka sama Annabi Yusufu, Annabi Yaquba, kan nan da kuma wasu annaba ɗaiɗaiku da Allah ya ambata a cikin Alƙur'ani, wanda yake ce da manzan Allah minhum man qasasna me alaika wa minhum me man lam naqsusum alaika. Cikin su wasu mun baka kissar su. To wa'annan kissar da aka ba manzan Allah dan ya karfafi me zuciya ta yi. To idan labarin annaba zai ƙarfafa zuciyar manzan Allah, me yasa kai ba za ka ɗauko bayanin akan annaba ba, kai ka dinka bin su ɗaya bayan ɗaya ka ji menene labarin su ya ƙunsa? In kana buƙatar labarin annaba, mafiya akasari a cikin Alƙur'ani, akwai kuma wanda yake cikin hadisai ingantattu, akwai kuma Isra'iliyatu wanda zan baka shawara ka tattara su ka aje gefe guda, don mafiya akasari baka iya sanin gaskiyarsa da kuma me ƙaryarsa. Duk da an ce wa haddisu an bani Isra'ila wala haraj, amma in maganarsa ta dace da me da gaskiya. To amma ka wayi gari baka san waɗannan labaran annabawan ba, a'a. Shi yasa aka ɗauko mana sura sukutun da guda, Suratul Yusuf, aka yi ta mana bayani filla filla kan gwagwarmayar mutum da 'ya'yansa da lokacin wahala har zuwa ga lokacin tabbatuwar mulki gare su. Rikita-rikita da ɗan adam yake shiga da shi da 'yan uwansa, rikita-rikita da ɗan adam yake shiga da 'ya'yansa, matsaloli na 'ya'yan kishiya, ɗaukaka, yafiya, tsayawa akan abu. In ka ƙwallo ta can zaka ce kai, Suratul Yusufu sai ta kasance ta zo mana da labari akan Annabi Yaquba da kuma shi annabuwa Yusuf alaihi salatu wassalam da kuma 'ya'yansa. Shi Annabi Yaquba din su ne 'yan uwan Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Kan nan ba a tsaya iyalan gurin ba, ga labarin sauran annabawa da Allah ya ba mu labarin su: gwagwarmaya Annabi Musa alaihi salatu wassalam, gwagwarmaya Annabi Haruna alaihi salatu wassalam. Annabi Musa wanda aka ba shi annabtaka ya ce a wani ya fi ni. Kai ko kansila aka baka ba za ka ce a bawa nan. An gane annabtaka. Ya ce wa akhi Harun huwa me afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya me ridi an yusaddiqu. Ya ce Allah, Haruna ya fi ni. Yes, ya ce Haruna ya me ya fi ni fasaha irin tarihi. Kai ka Haruna shi ya fi cancanta annabtaka wanda babu kyauta da ta kaita. Yau rikici ake ka zama ma liman, ordinary liman, ba ko sisi ba, babu kuma wanda ya maka alkawarin da zaka tafi ko aljanna ko wuta, Allah kaɗai da ya san da zaka je ka ɗauko a kanka, amma sai a ta faɗa a kai. To amma annabtaka ya ce a duk waɗannan abubuwa ne da zai nuna maka kan nan yadda annabawan suka yi gwagwarmaya. Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ga rikita-rikitar da ya faru, an kashe mutum ta hanyar kuskure ko kuma an ce a kashe, ya fita ya tafi garin Madayana, ya gudu domin kharaja fa kharaja minha khaifan me ya tarakabu, haka ya fita yana cikin tsoro. Kan nan duk cikin wannan abin da ake yake faruwa shine fa a garin Misra neman sa ake yi. An yi declare Annabi Musa me wanted. Ina so ku duba al'amari na Ubangiji da kuma yadda ƙarfin annabtaka take. An yi declaring ɗinsa wanted, neman sa ake a Misra. Ba irin wanted ɗin yanzu ba fa, na da waje da gaske ake.
Amma wanted ɗin yanzu kaga aka declare ɗinka wanted, in aka ɗan shiga nan, aka shiga nan, aka kuma shiga can, aka yi ta turanci, shikenan. To can ba magana turanci. Shi kanshi Annabi Musa alaihi salatu wasalam yake faɗa muku, ya ce na kashe rai a cikinsu, kuma fa a kafu me ayyakatulu, tsoro nake ji kada ni ma su me su halaka. Na a wannan gurin nan zaka je, nan aka aike ka, nan ne annabtaka. Kai, annabtaka akwai me, akwai Allah. It's not easy. Shi yasa sallallahu alaihi wasallama kafin ya zan annabin Allah, sai da Allah Ubangiji ya tsarkake shi daga dukkanin wani datti. Lokacin da ya zan annabin Allah, saƙon farko aka ce da shi: qumil layla illa me nisfahu aw inqus minhu me aw zid alaihi waratil qur'ana me, domin inna sanulqi alayka me qaulan saqila. Haka aka ce da shi, akwai wata magana mai nauyi wanda za mu jefa maka, shine annabtaka, amma sai ka yi tashin dare, dan namiji ne wanda yake da zuciya yake iya zama annabi. Wallahi yanzu a ce duk wannan problem din, a ce yanzu ka je gurin Fir'auna, nan za ka je, mun aika ka gurinsa, yanzu kai annabin Allah ne, ka je gurinsa, nan za ka koma. To Annabi Musa ba shi da zaɓi sai wa Allah biyayya, kuma ya je gurin Fir'auna. Yes. To duk wayannan labaran da zai nuna maka kai, to shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta bashi labarin ga Annabi Musa, ga abin, ga irin gwagwarmayar da ya cikin mutanensa, ya fita kuma ya dawo, ya kuma zo gurin Fir'auna, Fir'auna kuma ya tsaya ya rinka abin, ya fara masa gori: alam nurabbika fina walidan wa labista fina me min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta me min al-kafirin. Ce ba kai muka rena kana yaro ba? Tun fa yana yaro Allah ya ba da labari, so ake kada irinsa ya fito. Amma da Allah yake so ya tabbatar da abu, domin shi Allah fa Allah ma yurid ne, ba ka iya kare abin da Allah ya zai faru, ba ka iya yi. Shi yasa daga cikin jahilci da rashin karatun Alkur'ani, wani mutum ya zo ya same ka da sunan boka ko kuma da sunan wani abu, ya ce da kai akwai wasu mutane sun zauna maka a aikin alherinka, wasu abubuwan da ya kamata ya same ka, amma wasu wai sun zauna, wai wasu sun zauna. Kaga baka karatun Qur'ani, baka san abin da kake ba. Wai akwai wasu da suka hana wani alheri ya me ya same ka, wai wasu. To ko Ibn Abbas yana yaro ƙarami, manzon Allah ya kira dan Abbas ya ce kai ya gula, ya kai yaro, ka kiyaye Allah ya hafaska, ko kiyaye Allah, kai ma Allah zai kiyaye ka. Ya yaro, kai ka kiyaye Allah, ta jiduhu me amama ko ta jidu tujahak, ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Yace kai ka sani da mutane lawuji ta ma'u, duk duniya za su haɗu ala ay yaduru ka bi shay'in, dan su cutar da kai da wani abu, lam yaduru ka illa bi shay'in me qad katabahu Allahu alayka. Allah duk duniya in za a taru wai cutar da kai za a yi, wala ba isa ba. Duk duniya a ce a taru so ake a hana kai yin wani abin da Allah ya kaddara maka, so ake a danne ma, Allah ba isa ba. Shi sa Fir'auna babu irin dabara da bai, kun san duk wayan Fir'auna, kada irin Annabi Musa me ya fito. Da haka me ya faru? Zai ke cewa duk 'ya'yan Banu Isra'ila a kashe su. Kafin a haifi Annabi Musa an yi wannan, bayan an haife shi kuma aka ci gaba da yi. Shi za suka cire ya Rasulullahi, suke cire Annabi Musa, kafin ka zo an cutar da mu, kan na haka ma bayan da ka zo me cutar da mu ake yi. Duk abin da yake ƙoƙari kada abin da aka kaddara ya faru. Amma waye rena Annabi Musa? Shi matar tana gani ta ce qurratu ainul lime wala la taqtuluhu asami ayyan fa'ana aw nattakhidahu me waladan wa hum me Allah ba sani ba ne wallahi. Su da kansu suka rene shi. Ce a wannan kai, wannan abin farin ciki zai iya amfanan mu, kaga ko mu ɗauke shi da kawai gashi.
Kuma mahaifiyar Annabi Musa da Allah ya ce da ta ɗan da ta baka ce ki jefa shi a kogi. Amma kun san da yawa ba ma tafakkuri akai. Shi da ka ce faqasu fil qasasa. Wannan kisoshin ku ba da su. Ina so ku fahimci me ake nufi da wa'annan kisoshin, suna sa zuciyar ɗan adam ta yi me? Ta yi ƙarfi, ta yi ƙarfin zuci. Ɗa kika baka ce ki jefa shi abin nan. Farko zaɓi biyu aka bata. Wa awhayna ila ummi Musa an arbi'i fa idza khifti alayhi kuma fa alqihi fil yami wala takhafi wala tahzani inna me raduhu ilayki kuma wa ja'iluhu me min al mursalin. Ki shayar da shi, ba abin da zai faru, shayar da shi. Amma a lokacin a tunaninka na zahiri ka isa kai wannan abun, amma Allah ya ce a haka za a yi. Haka ɗan wannan abin za a shayar da shi. In kuma kin ji tsoro matsayinki na uwa, to ki sa shi a cikin akwati, ki jefa shi a teku, ki juya ki tafiya ki jefa shi a teku ki tafi, za mu dawo miki da kayanki. Kuma sai ya zama annabin Allah. Amma wajen dawowar da cikin ni'ima ta dawo da mu a haramna alaihil mai maradi'a, duk abin da za a sha da aka haramta masa, ba a shan nonon kowa. Kuma ga soyayyar an jefa a Fir'auna da matarsa. Allah ce wa alqaitu alayka muhabbatan minni wa litusna'a me ala aini iftamshi me uktuk fataqul hal adullukum ala me ay yakfulu. Haka suka ta rinka faɗa, aka haramta kowa ba zai sha nonon kowa ba, nonon da ya uwarsa din shi zai sha. Kuma abin da ya faru kenan. Ka san uwa ana ta abin nan da an tsinci da gidan Fir'auna. Wa qalat li uktihi qussihi fa basurat bihi me an junubin. Ta ce je ki nemo mana kissarsa, a je a nemo. Ka san uwa, aka je duk ya ki karɓar nonon kowa. Ta zo ta ce ina da masu shayar da shi, kuma aka kawo aka shayar, aka biya su kuɗin shayarwar, aka mai da su fada suna shayar da ɗan sarki. To abin da nake so faɗa shine duk abin da Allah ya ce zai faru, wallahi sai ya faru. Duk abin da Allah ya ce wannan abin sai ya faru, wallahi sai ya faru. Da kar ka bari wani ya zo ya rena ka, ya zo ya gaya maka ya ce akwai wanda ya hana ka, ya hana wani abu mai na alheri ya same ka. Babu. Idan ko Allah tabaraka wa ta'ala zai tada annabuwa Musa a gidan wa Fir'auna, bayan ya gama wannan fa komai fa, kuma Allah ya ce dawo. In baka sani ba, umarni aka bayar a kashe shi, domin cewa ɗaya innal mala'a ya atamiruna bika liyaqtuluka fakhruj inni laka me ce ka fita. Wallahi an ba da umarni, wannan order ne aka bayar, presidential order aka bayar a kashe ka kai Musa, fita. Kuma ya fita ya je ci aka ce ka dawo. Wannan za ka yi wa'azi, ka je ka ce kai annabin Allah ne. Kamar da wuya ko? To wallahi a ta'ajabi na me min amrillah, al'amarin Ubangiji kenan, ba abin mamaki ba ne. Wannan dai abin da nake son faɗa mana a taƙaice shine Allah tabaraka wa ta'ala yana faɗa wa manzansa, yana ba shi kissoshi na annabawa da kuma labaran annabawa, ma nusabbitu bihi fu'adak, abinda muke tabbatar da zuciyarka da kai. Waja aka fi hadhihi alhaq, kuma a wannan gaskiya ta zo maka, wa mau'iza, da kuma wani irin wa'azi, wa zikira, kuma wani irin zikiri, lil mu'minina, amma ga mu'mine kadai. Duk wanda yake da hankali zai iya fahimta. Wa qul lil ladina la yu'minuna malu ala makanatikum, wa qul lil ladina la yu'minuna i'malu ala makanatikum. Ka ce da wayanda ba su yi imani ba, kowa ya yi abin da zai ga dama na aiki akan matsayinsa. Iya iyayenka ba ka je kai ka ba shi kenan ba. Domin duk mutumin da yake kallon zai iya hana wani abu ko zai iya sa a yi wani abu, to ya yi kuskure. Don wa mata sha'una, wallahi da zan iya sa a yi wani abu, ina kallon karatun da ban yi shi a nan gurin ba. Ko Me ya faru? Na san mutane ta kallo na yanzu karatu nan ƙwarai da gaske, don lokacin da nake yaro ni ba abin da na roƙa kenan ba. Ba roƙin zan malami ba kwata-kwata. Kuma nan kaf ba wanda ya roƙe zan malami. In aka tambaye ni me nake ce, "I want to be a doctor." Ko ba ka muke faɗa? To gani na zo na karatu. Saboda ba kai ba ne, sai abin da aka ga dama kai din, sai abin da Allah ya ga dama za ka yi. Shi sa duk abin da kuma ka samu a duniya, abin da aka ga dama aka baka. Man kana yuridu al-ajila ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Wayannan abubuwan kenan. Idan duniya kake nema, Allah ya ce abin da muka so za mu baka, kuma ga wanda muka so. Ba wajen ka nema a baka ba, a'a, za ka iya nema ka fi kowa wahalar nema kuma a hana ka. Duk inda aka kira talaka, kai za ka fara ansa sunan. Kuma la ka fi kowa nema, ga ka da ƙoƙari, ga tsiya da talauci, kuma Allah ya jarrabe ka da shi, kuma sai ka yi ƙoƙarin. Kuma wani Allah ga dama sai ga Allah ya masa mai luɗufi da ya ɗan taɓa ɗaya biyu, sai ka ga sai riba. Kafin ka ce mai, sai a ce wane ya ɗaga. To su kafirai waɗanda ba su yi imani ba, sai aka ce kowa ya je ya yi iya ƙoƙarinsa a kan me matsayin da yake ciki. Shi ba shi kafiri ba ne, duk abin da zai je yi. Shi yasa wallahi ko a ƙasar nan da muke ciki, duk mutumin da yake kallon wai zai yi wani abu don ya hana al'umma zaman me lafiya, wallahi ya ɓata kansa me lokaci. Za ka kashe, amma duk wanda ka kashe, wanda aka rubuta kwanansa ya me ya ƙare, wallahi shi za ka kashe. Ko ka kashe shi ko ka kashe shi, wannan ranar zai me zai mutu. Amma ba ka iya hana abin da Allah me wallahi kaddara. Hadisi na Khabbab ibn Aris, sai da sahabbai suka zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce, "Ya Rasulullah, akwai matsaloli, ka roƙa mana, an samu problem." Sai ce da su, "Ku dai kun cika gaggawa." Ya ce, "Wala yatimmanna Allahu hadha al-amr." Wannan addu'a wallahi sai Allah ya cika shi. Hatta yasiru rakibu min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'bu ala ganamihi. Ya ce, "Walakinnakum me tasta'jilun." Ya ce, wallahi sai Allah ya cika al'amarin nan, gaggawa kuke yi. Allah sai ya cika al'amarin nan, sai mai tafiya ya yi tafiya daga Hadramaut, daga Sana'a, Yaman kenan ko, zuwa Hadramaut, wallahi babu abin da yake tsoro in ba Allah ba. Duk wannan tashin hankalin sai ya kau. Ga kyarkeci akan awakinka. Matsalar ku gaggawa, sauri kuke yi. Kun shiru, kun kwantar da hankalinku. Shi yasa kiran da muke ga duk mutumin da yake kallon bari ya kuntata al'umma ta hanyar kawo wasu abubuwa ko na kashe-kashe ko wani abu, ko ya ɗauki makami ya kashe, ko ya taimaka da wani abu a halaka, to wallahi bari in maka albishirinka, ba irin wancan ba. Kun san bishara biyu ce. Akwai wata bishara ba ta alheri ba a Ƙur'ani kuma bishara ce. Fawailul likulli affakin asim yasma'u ayatullah tutla alayhi ko thumma yusiru me mustakbiran ka allam me yasma'aha. Aka ce fa bashirhu me bi azabin Allah. Kaga bishara ce. To shi ma na zama bishara. Wallahi bishara da zama shine ka bata kanka me lokaci. Da za ka yi amfani da lokacinka, ka je ka yi aikin da zai shigar da kai aljanna, ka je ka yi aikin da Allah zai yarda da kai, ka yi aikin da za ka samu yabo mai kyau bayan mutuwarka, gaskiya lakana khairan lahum, da shi ne alheri gare ka. Amma idan burinka ka je ka sa al'umma a gaba ka halaka su, ka karɓi kuɗi, kuɗin shirme, shi kanshi wanda ka karɓi kuɗi a gurinsa, shi kanshi buƙatarsa bata biya ba, balle kai da ka sata. Wanda ya karɓi ya samu kuɗin na halal, buƙatar ma ta biya ne? Ka yi dako ka samu kuɗi, buƙatar ka ta biya ne? Ka yi karatu ka samu kuɗi, buƙatar ka ta biya ne? Ka yi kasuwanci na halal ka samu kuɗi, har yanzu buƙatar taka ta biya? To.
Balle kai da kake kuma ka zama ɓarawo, ka saci dukiyar mutane, ka halaka mai dukiyar ta halal, ka ɗauki dukiyar, yaushe buƙata ka za ta biya? Kana ɓata kanka ne lokaci. Duk abin da Allah ya ce za a yi, wallahi sai an yi shi. Ba ka iya zuwa ka halaka duniya, wallahi sai an yi tashin kiyama. Allah duk ƙoƙarinka sai al'umma sun kai lokacin da Allah ya ce me su kai. Kuma duk alkawarin da manzon Allah wallahi sai ya tabbata. Kan nan baya hana ka kai a matsayinka na bil'adama ka fada a wuta akan abin da ba ka buƙatar ma ka aikata shi don ka rayu. Wannan kenan abin a taƙaice. To Allah ya baraka ya ce qul ladina la yu'minuna, ka cewa waɗanda ba su yi imani ba, i'malu ala makanatikum, ku je ku yi aiki akan matsayin da kuke da shi, wa inna amilun, mu ma za mu yi namu mai aikin. Ku je ku taɓar ku, mu kuma za mu yi ta nagarta. Idan hankalinka ya bar jikinka, wani ya faɗa maka ka je ka dinka halaka jama'a, ka tarewa musulmi hanya, ka cutar da su, ko da niyyar me ka zalunci al'umma, ka tsoratar da yara, ka tsoratar da matan aure, ka tsoratar da tsofaffi, ka cutar da al'umma. Wannan shine kai abin da kake kallon ya dace. Gaskiya ina kallon baka da hankali, dan da kana da shi ba za ka yi wannan ba. Za ka yi ta kisa, amma za ka kashe wanda Allah ya ce lokacinsa ne. Wallahi wanda lokacinsa bai ba, duk juyin duniyanka ba za ka mai kamar inda Fir'auna bai iya kashewa Annabi Musa ba, kuma ba za ka iya ba. Kuma duk abin da Allah ya alƙawarin zai cika sai ya cika. Muna fatan mu Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya yi mana. Wantaziru, ku saurara, ko ba zaman dako ba, ku saurara. Duk abin da za ku yi, ku yi ta aikin ku, kuma ku saurara. Allah ce domin me? Inna mu ɗin mu ma muntazirun, mu ma muna wannan sauraron a ga ƙarshe. Domin abin da Allah ya nuna mana shine duniyar kaf wallahi ba farko ba ne, ƙarshe. Mu da Allah Ubangiji ya halicce mu, abin da Allah yake gaya mana shine ƙarshen mu wuta ce ko me? Aljanna. Shine the most important. Amma fa ƙarshen Allah ya ce walillahi me aqibatul umur, al'amarin ƙarshe kaf wallahi na Allah ne, kuma gare shi yake. Daka ku je ku yi abin da za ku yi, mu ma mu saurara. Idan ka taimaka ko da bakinka, da rubutunka, da tunaninka, da makaminka, da kome wajen kuntatawa mai al'ummar musulmi, wallahi ka ji tsoron da Allah zai ta tsiye ka ranar tashin alkiyama. Sai ka rena kanka fiye da kowa, wallahi sai ka rena kanka. Nan duniya ka ɗauka kana da ƙarfi, ka kai adawa ne. Wa amma adu fastakbaru fil ardi bighairi alhaqi wa qalu me man ashaddu minna quwwa. Allah ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum me quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Adawa haka suka girman kai a doron ƙasa, babu gaskiya a cikin bayanin nasu. Suka ce waye ya fi mu ƙarfi? Shikenan na ka riƙe bindiga, ka riƙe wasu makamai, ka riƙe abin nan, bokaye sun ma ƙarya, kana kallon kafi ƙarfin me kowa. Haba malam, awalam yarau, ba su sani ba, annallaha allazi me khalaqahum, shi Allah da ya halicce su, huwa ashaddu me minhum quwwa, Allah ya fi su ƙarfi. Wa kanu bi ayatina yajhadun, Allah ce da ayoyin mu suke jayayya. Kiran da nake, kowa ya ji tsoron Allah. Wallahi mu dawo mu bi gaskiya, mu dawo mu yi abin da ya dace. Idan muna kan ayyuka munana, ko ka san kana kan aikin munana, ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku nemi gafararsa, summa tubu ilaihi, kan nan ku tuba zuwa gare shi, ku daina aikata wannan munanan ayyuka. Ba riba, cutar da al'umma ba ta da riba.
Ba ta da riba. Wallahi mutum guda ka kashe, me aka ce a bani Isra'ila? Min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bi ghairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama me qatala nasa jami'a wa man ahayaha faka annama ahaya nasa jami'a. Haka Allah ya ci rubuta banu Isra'ila, duk mutumin da ya kashe rai akan zalunci, bai ji ba bai gani ba, ka halaka shi, Allah ce wallahi kamar ka kashe dukkanin duniya ne, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Kai ka halarci dan adam, ka san jini, ka san da me ake jini, ka san yadda Allah ya halarci dan adam, ka san yadda Allah ya karrama bil adama. Allah da kansa ya ce wala qad karramna me na karrama dan adam, kuma ka je ka samu dan adam kana ta halaka shi, kuma ka ɗauka Allah da ya halicce ka zai ƙyale ka saboda ya baka aran me lokaci. Ana kallon ka, an baka dama ka tuba, kai kuma kana kallon ka halaka jama'a. Haba bayan Allah, mu ji tsoron Allah da ya halicce mu. Walillahi gaibin samawat, to duk abin da ya ɓoyi cikin sammai wal ardi da kuma ƙasai na Allah ne, ba naka ba ne. Wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu, duk wani al'amari wallahi zuwa ga Allah za a mai da shi, koma me da ka fa abuduhu, ku bauta masa, wa tawakkal alai, kuma ka dogara da shi. Ka bauta wa Allah, ka dogara ga Allah, ya isan ma. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa me hasbu, alaysa Allahu bikafin me abda. Allah ya isan wa dan adam. Wa yukhawifunaka bil ladina min dunihi, so suke ka ji tsoron wanda ba Allah ba, Allah ya isan ma. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, ka dogara ga Allah, Allah ya isan ma. Da haka mu abin da za mu ce, alallahi me tawakkalna, mun dogara ga Allah. Ba mu da ƙarfi, ba mu da iko, ba mu da yadda za mu, amma Allah da ya halicce mu yana mai kallo. In kana da ƙarfi, ka yi amfani da ƙarfinka wajen cutar da al'umma. Wallahi lokaci aka baka, ɗan aron lokaci aka baka, ɗan ƙanƙanin lokaci, kuma lokacin da ya zo ya zame ya tafi, mala'iku za su zo su ɗauki ranka, kuma za ka zo wa Allah farda, kai kaɗai za ka zo wa Ubangiji. Duk azabar duniya ba fa azaba ba ce, wasan yara ne. Ilamu annamal hayatu duniya mai la'ibun, duk abin da ka gani a duniya wasa ne. In ka ga wuta a duniya wasa ce, in ka ga bulala a duniya wasa ne, kisa ta shirme ne. Amma lahira, wa inna daral akhira lahiyal me, wallahi in dai rayuwa ce sai an je can lokacin zaka ga ainihin gaskiyar abin. Wa ma rabbuka bi gafilin, Ubangijinka bai zan gafalalle ba, amma ta'amalu akan abin da kuke aikatawa. Duk abin da kuke Allah bai zama gafalalle. Kan ku ɗauka wai Allah ya manta da ku, wallahi yana sani kuma yana kallon ka. Kuma baka ji duk barnar da ka yi a duniya, wallahi an riga ka. Duk irin barnar da ka yi a duniya, ka je ka karanta tarihi, wani ya riga ka kuma ya yi wanda ya fi me naka, wanda ya riga ka ɗin ina yake? Ka Allah me ya gano fiha, duniya ta ishe shi. Anan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Mu fara mu ansa tambayoyi. Ita ƙungiyar Muslim Youth in Da'awa a wannan Asabar da ta wuce ta zauna meeting na Board of Trustees ɗinta da kuma shugabanni na kwamitoci wanda aka kafa ɗin. Kan nan ta dubi wasu al'amura na barar da muke ya fara yawa. Kullum zuwa ake ana ta ɗan miƙa ƙoƙo ana bara. Muna kallon ya kamata a ce mun ɗan sassauta wannan mai barar da muke yi. To akan wannan Mun ɗan yi wani tunani wanda dama can muna ta tafiya a kai. Akwai kamfani da muke ƙoƙarin mu buɗe, Muhit Express, wanda an kai wani stage na kaiwa gaci, wanda yake kamfanin sufuri ne, wanda muke fatan insha Allah tabaraka wa ta'ala shi ma zai kai gaci din. To wanda ita Muslim Youth in Da'awa ita ce tafi kowace yawan share a ciki. Kan nan kuma akwai wasu abubuwa da dama, akwai abubuwan da muke so mu yi kamar su gidan biredi, wasu abubuwa dai daban-daban haka. To akan wannan muka fitar da wani tsari wanda za a muku magana cikin kankanin lokaci insha Allah za a same ku a ɗaiɗaikunku. Mun ce za mu iya marking ɗin wasu mutane wanda ake so su ba da aƙalla 100,000 abin da ya sama, wanda za a tattara su mai guri guda, sai a fara mai juya su kuma a sanya su a guraren da ya dace. Kaga wannan wata dama ce ɗan adam ya samu da zai sanya wata sadaqatul mai jariya ɗinsa. Na faɗi wannan ne saboda za a iya samun kowa. Ina fata an fahimta. Wa kuma in ka ga ba a same ka ba, da Allah ka kai kanka, ka kai kanka da kanka, ka zo ka ce to kai ba a ma magana ba, wala Allah an manta da kai, dan kai ma ka samu ka yi abu na. Amma insha Allahu a ƙarƙashin shi ciyaman na Muslim Youth in Da'awa, Musa Isa Bagwai, da kuma sauran mukarrabansa, insha Allah za a samu mutane ɗaya bayan ɗaya. Abinda ake so mutum ya bayar aƙalla ₦100,000 aƙalla kenan. Kuma ba a ce da kai ka ba da shi one time ba, a'a. Ina fata an fahimta. Kai za ka ɗauki lokacin da ka game ya yi ma daidai ka bayar. In za ka ba da miliyan 1 ne, sai ka ce to zan ba da miliyan guda, maybe insha Allah cikin watanni guda 6 zan bayar, ko wata guda 3. In za ka ba da kuma 100,000 ne, to in kuma nan take za ka bayar, Allah ya maka albarka. Idan kuma za ka ɗan ɗauki lokaci ne, to shi ma ɗin abin insha Allah za a same ku ɗaya bayan ɗaya a hankali a muku magana, insha Allah sai a yi wannan abin. Muna so mu gani yadda za mu yi. Na farko share ɗinmu na Muhit Express ɗin mu bayar, kan nan kuma mu ɗan buɗe wani kasuwanci wanda zai, saboda abubuwan ya fara mana yawa, waɗanda ake biya albashi sun fara yawa. Kuma kada ku manta ƙungiya ce ta da'awa. Kullum burinmu shine a ƙara yawan, ba a yi me ba a rage ba tsakanin da tun da dai kullum za ka shiga daji, kuma kana shiga dajin nan so kake a musulunta, kuma ana musulunta mai za ka fara tunani? A kaiwa malami. Kuma za ka zo ka kai malami ne cikin daji ka ce da shi sai an jima? Kai ma ba zai yiwu ba. Da haka shi in zai sa ƙarfinsa, ya sa iliminsa, ya kuma ba da lokacinsa, kai kuma ka ɗauki dukiyarka mai ka bayar. Kan da wayannan gurare ba ka zuwa ka zo ka ce a yanzu ai an fara, kawai wayannan mu ɗauke daga can ya isa haka. Ba zai yiwu ba. An fara, an fara kenan. Wanda yake muna fatan mu kai gaci. Da haka in akwai wanda ma yake da buƙata, yake kallon ba a sa shi ba, dala zai iya wa wannan magana Malam Alhaji Isa Musa Bagwai, ciyaman kenan, sai a kai gaci a kai. Da Allah wannan muna buƙatar wannan sosai. Abin na da yawa gaskiya, ba zan ɓoye muku ba, yana da yawa. Mu kanmu muna mamaki yadda suke tafiyar da al'amarin da'awa da don ba ma yi ne, don da kowa da duk masallatai da sauransu an tashi a harkar da a wannan, wala ala da ba mu da wannan problem ɗin ba a yi. Allah mana jagoranci. In akwai masu tambaya sai su yi, in babu kuma sai mu yi addu'a. Na mala.
Tambaya na shi ne, misali mutum ne bai sallar magariba ba, sai zo ci da ana isha misali, to zai fara kawo magariba nan ne?
Zai fara kawo magariba, kan nan sai ya zo ya bi isha.
Sai ya bi isha.
Eh, amma kamar a Malikiya wasu malaman suna kalla a za ka fara bin ishar, in aka ije da ishar sai ka dawo ka yi magariba, sai kuma ka sake isha. In kai haka ai ka samu da yawa. To wasu kuma suka ce a'a, za ka zo da magariban ne tunda baka yi ta ba, kan nan sai ka zo ka jona sa a isha.
Amma malam, na ga wasu kamar mutum da ya magariba ya wai a cikin.
Ba ji ba.
A cikin ishan nan wai sai mutum ya saka magariba.
Eh, wasu malaman suna kallon za a iya haka. Wasu malaman suna kallon a wajen niyya ne kawai. Maybe za ka iya bin isha din da niyyar magariba, aka yi raka'a uku sai ka sallame, kai kuma sai ka bi su a raka'a ta huɗu, ka samu magariba uku kuma ka abin da wasu malaman. Amma dai ni dai a fatawata nake kallon ya fi sauƙi ka yi magariba kan nan ka dawo ka bi mai isha'i, ka huta na huta. An gane? Wallahu a'ala.
Ana ina da tambaya a kasuwa, wata mata ta zo ta sai kaya wuri na, sai ta ban kuɗi, sai ta ban 100,000. Ban zaci kuɗin sun kai haka ba, tabbas sai na ajiye. Sai da na bayan ta wuce, ban san matar ba, sai na kira na kuɗin 100,000 na kuma 50,000. Kuma ban san matar ba, yanzu na ganta ban gane ba. Zan yi.
Eh to, na farko dai za ka aje kuɗin, a rinka bincike har a kai gare ta. Idan ta gagara sai a sanar. Akwai wata mata da ta yi ciniki a wani shago, to sai ta yi ƙari. Kar a faɗi kuɗin, don ka faɗi kuɗin wajen mutum 100 ne za su yi layi. Ya ce billahi ladhi la ilaha illa huwa shine ai ya gane ka, baka gane ni ba. To kaga an samu matsala. Ka zo ka ce akwai an ma ƙarin kuɗi, ba ma za ka iya cewa mace bace, ka ce ka ci wani ya zo shagonka ya maka ƙarin kuɗi. In a Wuse ne, in a Utako ne, ka ce a zo shago na Utako. Kar ka faɗi shagon, don ka faɗi shagon ma an samu matsala. Ma da Allah in akwai wanda ya san ya je bayan ya lissafi ya ga kuma an yi wannan abin, sai a dawo. Idan kuma aka yi abin ya ta'azzara, aka yi duk yadda za a yi a samu matan nan wanda ta yi abin ya ta'azzara, an ɗauki.
Zai faɗi irin kayan da ta saya saboda sauƙin abin nan ko?
Eh to, dama abin da na sa nake ta ƙoƙari shine kada a ba wani kuma mai mugu dama.
Mutum da ba a faɗi amma ɗin ba aka faɗi irin kayan da saya, shi ne za ta yi tuna mai shi.
Maybe to sai a faɗi irin kayan. Ta zo ta sayi kaza ne a guri na, ta so tattasai da tumatir ne, to kuma sai ta min ƙarin mai kuɗi. Dan Allah inda take sai a fito. Ina kallon Alhaji ya faɗi abin sosai, sai a faɗi kayan, saboda wala Allah za ta iya tuna ta fa sai tattasai da tumatir, kuma da ta zo gida ta yi ta lissafi, ta ma kori ma 'yar aikin gidanta, ta ce ta mata mai sata. To kaga sai ta iya ganowa ga inda kuɗin ya shiga. To wannan sai a taimaka. Idan bayan wannan duk da haka ya ta'azzara, to akwai wata ka'ida ta malaman usuli suka ce idza ta'azzara.